بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmi, ga watan Ramadan, watan gafarta zunubai, watan ciyar da bayan Allah, watan karatun Alƙur'ani, watan ƙiyamun laili, watan kyautata makwabta, watan gafarta zunubai, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna, watan da ake kulle ƙofofin wuta, watan da ake ɗaura shaiɗanun aljannu. Wannan wata yana da alkhairai, yana da darajoji, yana da ƙima wanda Alƙur'ani ya ambata, hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma sun ambata. Abin da yasa na jero waɗannan ibadu da ake yi a cikin wannan wata na Ramadan da kuma nusantar da al'umma kowa ya dage ya ɗibi rabansa, saboda faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma da ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ce: ya ku muminai, kutiba alaikumus siyam, Allah ta'ala ya wajabta maku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Lafazin attaqwa shine babban abin da azumin Ramadan yake gadawa, a samu mutum yana da tsoron Allah, zuciyarsa ta gyaru, tana da nagarta, tana da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sanya malamai suke ma watan Ramadan wannan kirarin, suna kiran shi da suna watan ibada. Na daga cikin ibada watan karatun Ƙur'ani, watan ciyar da bayan Allah, watan sallolin dare, watan da ake kyautata wa marayu, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna, watan da ake kukkulle ƙofofin wuta, watan da ake ɗaura shaiɗanun aljannu. Wannan wata ana kirari ana cewa: "Ya baghil khairi aqbil", ya kai mai neman alkhairi ka matso, wa "ya baghi sharri aqsir", ya kai wanda kake neman sharri ka takaita, ba lokacin ba ne ba. Saboda waɗannan ibadu in mutum ya lizimce su, to zai gadawa zuciyarsa da tsoron Allah. Hadithi ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadithin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm an wajhihi an-nar 70 kharifa." Annabi ya ce babu wani bawa da zai azumci wani yini dan Allah face sai Ubangiji ta'ala ya nisantar da fuskar shi daga shiga wuta tsawon damuna 70. Wannan kowane irin azumi ne, ko na Ramadan ne, ko sitti Shawwal, ko Tasu'a da Ashura, ko azumin Arfa ne, ko na ayyamul bidi, in dai wannan sunan shi azumi, da sunan azumi ka yi shi, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai nisantar da fuskarka daga shiga wuta a kowane yini guda ɗaya tsawon damina 70. Damina 70 shine zaka ce shekara 70. To ga duk wanda ya azumci Ramadan, idan ya yi kwana 29, zaka samu tsakaninka da jahannama kuna da nisan shekara 2030. Idan kuma watan Ramadan ya yi kwanaki 30 ne, za ka samu an nisantar da kai daga jahannama tsawon shekara 2100. Saboda haka nan babu abin da bawa yake so irin ya nisanta daga jahannama ya kuma matso zuwa ga aljanna. Allah ta'ala yake cewa: "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Duk wanda aka nisantar da fuskarsa daga shiga wuta, sannan aka matsar da shi zuwa ga aljanna, ko kuma aka shigar da shi aljanna, faqad faz, haƙiƙa ya rabauta. Saboda haka ya ku bayin Allah, kada mu kuskura mu bari wannan wata ya zama da cewa ya tafi a haka nan ba mu amfana ba, ba mu ribace shi ba, ba mu samu ganima ba, ba mu ɗibi abin da ya kamata a ce mun ɗiba na lada ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kowace rana yana shigar da bayi zuwa aljanna. Saboda haka nan ya ku bayin Allah, mu ribaci wannan wata mai albarka, watan Alkur'ani, watan Ramadan. Ubangiji ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ta'ala ka sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.